Na gajiya, sunanka, daga nake kira?
Sunana Ibrahim, ina kiranka daga nan jihar Ekiti State, Nigeria.
To bismillah dan Malam Ibrahim.
So, abubuwan da nake son in yi magana kaɗan daga cikinsu shine na farko akan wannan abin da ake tattaunawa akan wannan kadiya na Malam Lawan Triumph. Sannan bayan haka akan maganganun da Malam Yusuf Asadus Sunnah ya yi a program naka na jiya. Abin da nake so da Allah, Mr. Fuad, ina roƙon wani arziki. Kaga kaman akwai maganganu da Malam Yusuf Asadus Sunnah ya dangane da abin da ya shafi littattafanmu na ɗariƙar Tijjaniya. Haka ne ko?
Masha Allah, shi sa kai Batijani ne dan wa.
Ni Batijjani ne.
Alhamdulillah, ya sunanka kuma?
Sunana Ibrahim, ina kiranka daga nan jihar Ekiti State, Nigeria.
To masha Allah, dan wa Malam Ibrahim, yi bayani, muna jin kan Kibla FM.
Yau dangane da kaman akwai wani wanda ya kira waya yanzu ya magana akan cewa littattafan ɗariƙar Tijjaniya ba a san ana karantawa, ba a san ana karantawa, wannan ƙarya ne, Mr. Fuad. Sannan kana ji na, Mr. Fuad?
Muna jin dan wa.
Idan ka ji ɗan izala ya zo yana cewa ai 'yan ɗariƙar Tijjaniya ba sa son ana karanta Jawahirul Ma'ani ko ba sa son ana karanta diwani, wannan ƙarya ne. Ana karantawa. Hasali idan ka ga ɗan izala ya ɗauko Jawahirul Ma'ani ko diwani yana karantawa, yana yi masa fassara ne bisa son zuciyarsa domin ya gamsar da wasu, domin ya isar da saƙon da yake son ya isar. Yanzu kamar maganar da jiya Malam Yusuf Asadus Sunnah, kamar maganar da Malam Yusuf Asadus Sunnah ya yi jiya, abin da nake so in sanarwa da al'umma, don da yawa wasu sun sani, ai Malam Yusuf Asadus Sunnah sun taɓa haɗuwa a shafin Sarki Zaki.
Kana ji?
Da Shak Junaidu, ya haƙuri Mr. Fuad, ya haƙuri Mr. Fuad, da Shak Junaidu, kuma sun tattauna akan Malam Yusuf Asadus Sunnah ya ɗauko ya karanto daga cikin wasu baituka daga cikin diwani, yana ƙoƙarin ya musu fassara irin wanda yake so, wanda duniya ta ji, ya kama shi da kurakurai wanda ya haƙuri Mr. Fuad, akwai abin da nake son ya isar, ya haƙuri.
To, yi magana.
Wanda hatta na jan bakin ma sai da ya dinga yi mishi gyara a kai, duniya ta ji. Saboda haka ni abin da nake son mu fahimta duka a nan wajen, kana jina Mr. Fuad, na gaya maka ni dan ɗarika Tijjaniya ne, haka ne?
Na, muna jin dan
Dangane da maganganun da aka ce ko da Malam Alkarmawi yayi, kana ji na Mr. Fuad?
Muna ji dan wayi magana, muna ji, muna tare da kai.
Yawwa, ni dan ɗarika Tijjaniya ne, amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi mun ko ya fi mun uwata, ya fi mun ubana, ya fi mun komai da kowa da kowa. Saboda haka wannan magana da yayi, yayi kuskure. Yayi kuskure. Ka fahimta ko Mr. Fuad?
Na fahimta.
Sannan in kuma ka lura, kana jina Mr. Fuad? Wallahi mu 'yan ɗariƙar Tijjaniya, duk lokacin da aka samu kadiya irin wannan, mu ne nan waɗanda muke fitowa muke faɗan gaskiya tsakaninmu da Allah, muke magana ta fi sabilillahi tsakani da Allah. Yanzu wannan abin da ya faru, wannan kadiya na Malam Lawan Triumph, bari in buga maka misali akan ta. Duk duniya, duk duniya, Mr. Fuad, ko kai ka san cewa Malam Lawan Triumph ya yi kuskure a wajen wannan misali da ya yi. To amma menene dalilin da ya sa 'yan uwansa 'yan izala ba za su fito a maimakon su dinga nuna masa cewa bai yi kuskure ba? Ai gwara su gaya mishi gaskiya, malam ka yi kuskure.
Na ce in da ka yi magana, ka ce ka yi magana kai kanka, kaka yi ma niyo, ni ina da biyu suna ce ta yi magana, ina jin ka.
To Mr. Fuad, kana ji na?
Ina ji.
A ka'ida wannan misali da Malam Lawan Triumph ya yi yana cikin bayani akan abin da ya shafi Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wajen yin wannan kwatance da ya sako wannan dabbobi da kalman arna da sauransu, wallahi Malam Lawan ko ya ki ko ya so, ko masoyansa sun ki ko sun so, wallahi tallahi Malam Lawan ya yi kuskure. Abin da Malam Lawan ya kamata ƴan uwansa masoyan shi da masu bashi shawara su shine, Malam Lawan ka yi kuskure, ka tuba wa Allah, ka tuba wa manzon Allah, ka tuba wa al'ummar musulmin duniya. Saboda shi abin da Allah ya ce a cikin Alkur'ani, babu laifin da Allah baya yafe. Allah yana cewa inna Allah la yaghfiru an yushrika bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha'u. Allah yana yafe komai, shirka ne kawai Allah baya yafewa. Malam Lawan, kayi kuskure, ka zo ka tuba wa Allah. Wannan shine kawai abun. Saboda haka batun a dinga cewa menene menene menene, wannan Ba gaskiya ba ne, Mr. Fuad.
To dan wa wato malamin malam na manta, Malam Ibrahim ko?
Na'am.
Eh, Malam Ibrahim, wato mutane suna da tambayan da suke son su yi maka. Yasa yanda za mu Za mu bari ka riƙe waya yanzu ba ya so mu yi wani mu kada ka riƙa wayan yanzu.
To bismillah.
Za ka gan kaman in kana riƙe da wayan za mu cire ka nan mu koma da kawai nura maka haka dibiya. Ka gane ko? A Kaka dibiya, kaka dibiya, domin kaga a maganan da ka yi gaskiya ka raise wasu key points sosai, kuma ba shakka cikin magananka da ka yi da yanda ka yi magana batun kalaman da Sheikh Alkarmawi yi maganan nan, kagan ka fito straight ka je.
Na'am, Mr. Fuad.
Shi yasa akwai Ka gani, to akwai bayin Allah irin kun da yake kuna ku faɗi haka na ma akwai wasu kuma dan wanda yake suna gan kaman shehu ne, shehu ne, shi yasa bai kamata a ce mishi maganan nan ba daidai ba ne da sauransu.
Kuskure.
Ka yarda kama akwai irin wannan mutane kuma ko wai babin ladabi ne kasu ce yayi kuskure?
Mr. Fuad, kana ji na?
Na'am.
A kowane ɗari, kowane aƙida da ka gani, abin da ya shafi Izala, ɗariƙa, Shi'a, kana ji na?
Ina ji.
Kowanne ƙungiya da ka gani suna da wawayensu, suna da marasa hankalinsu. Ka fahimta ko, Mr. Fuad?
Gaskiya ne da kyau.
Saboda haka in ana magana akan Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya kamata idan kai ɗan Izala ne, in kai ɗan ɗariƙa ne, in kai ɗan Shi'a ne, duka ka ajiye wannan. Mu duba wa ake magana akan shi, shine nan Sayyidina Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Saboda haka duk lokacin da aka ce ga wata ƙadiya ta tashi a kowane ɓangare ne, ya kamata mutum mu duba girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mu aje aƙida. Kaga wannan kungiyancin ko, Mr. Fuad?
Na'am.
Kaga wannan kungiyancin?
Na'am.
Wannan kungiyancin da muke sakawa a zuciyarmu, wallahi tallahi Mr. Fuad, ba alkhairi ba ne a wajenmu. Wallahi shi sa babu wani addini na Allah da yake gaskiya, shine nan musulunci. Inna dina inda Allahi al-Islam. Kana tare da ni, Mr. Fuad, ko?
Sosai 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 sosai. Sosai.
Saboda haka abin da nake son, Mr. Fuad, kana ji na ko?
Na muna tare, muna tare, ina fahimtar maganarka.
Yawwa. Ni abin da nake so, don Allah, in ya kasance cewa ranar ko da ya kasance Malam Musa Yusuf Asadus Sunnah zai yi program ne a Kibla FM.
Rika yanzu nan ba ban ce ka dibiya ba, don muna ƙoƙari za a kai ka wani ɓangare ne, so nan ganga a fito maka domin kaga a matsayinka.
Kana jina, Mr. Fuad?
Ina jin ka.
Kana jina?
Ina jin ka.
Bari, akwai magana da nake, akwai saƙon da nake son zan isar ne.
To bismillah.
Ina so idan ya kasance misali Malam Yusuf zai yi program a Kibla FM, kuma yana son zai ɗauko littafin ko Jawahirul Ma'ani ko diwani, yana son ya zo ya karanta domin ya fahimtar da duniya da al'ummar duniya abin da wannan littafi ya kunsa. To ina son don Allah, Mr. Fuad, a cikin malaman mu ma na ɗariƙa, kamar yadda yake shi ma babban malami ne a ɓangaren Izala. To a cikin manyan malaman mu ma na ɗariƙa, ina son ka ɗauko wani mutum ɗaya wanda ya kamata domin su haɗu su tattauna, tunda wannan karatu zai karatu ne nan da ya shafi ɗariƙar Tijjaniya. Ba ya zo ya ɗauko littafi ya zo ya karanta ya fassara irin wadda ransa yake so ba. A'a, idan ya kasance mu ga malaminmu su tsaya ya karanta, shi ma ya karanta, domin a fahimtar mu da duniya abin da wannan littafi ya kunsa. Su ma ai suna da littattafan su.
Eh, amma wai nasu nan kala la kala rasul ke ciki, ba abin da za ku samu kala la wa kala rasul ke ciki. Ka gani wai?
Eh, a inda ta ai ta waje ɗaya za mu tabbatar, Mr. Fuad. Kana jina, Mr. Fuad?
Ina ji da kyau.
Shine nan su ɗauko littafin su zo su karanta. Idan suka karanta kuma su fahimtar da al'ummar duniya abin da su ma nasu littafin ya kunsa. Mr. Fuad, ina son al'ummar duniya su gane. Kana ji na?
Muna ji da kyau.
Babu wani littafi da wani malami ya rubuta, in dai sunan shi malami, wanda ba za a samu kurakurai a cikinsa ba, wallahi babu shi.
Gaskiya ne, in banda Alkurani ne kawai ne ba samu wannan kurakurai.
Alƙur'ani ne kawai, kuma dama wannan Alƙur'ani Allah ya yi alkawarin shi ne nan zai kare kayansa.
Gaskiya ne.
Saboda haka duk wani littafi, ko na ɓangaren Izala, ko na ɓangaren ɗariƙa, ko na ɓangaren Shi'a, kowane malami ne ya rubuta, akwai kuskure a cikinsa.
Sai fa mun yarda da haka fa.
To yanzu Malam Ibro, za mu kira haka wancan namban nan ya so a yi maka tambaya yanzu nan, yanzu yanzu nan insha Allah. Za ku ji shi yanzu nan, za mu kira shi ta wancan ya so nan masu kiran su ma su ji shi, domin gaskiya na jin daɗi yadda yake bayani, yana da very kind, yana da kuma haƙuri. Da yasa in ka kiran ka zo gaskiya kuma na gan alaman adalci tare da shi, inda ya call ɓangaren shi da ya gan kuskure kuma ya fada ya ce kuskure ne. Malam Ibrahim, ana tare da muku, ana ji na?
Kana tare da ni, Mr. Fuad.
To masha Allah, dan wa mai kira, ya sunanka, daga naki kira?
Ni sunana Ibrahim, ina kiranka daga nan jihar.
A ba kai ba. Malam Ibrahim, ba kai ba, wani ne da ke kira. Salamu alaikum.
To.
Salamu alaikum. A'a, wanda ke kiran haka doke ku da Allah ku yi magana fa. In ba ka, salamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mustapha, barka da yamma.
Barka ka dai. A wannan murya Alhaji Sani ne daga Makka.
Yi wallahi, ya gari, ya harkoki?
Lafiya kalau. To ga munan on Cable FM, dan wa kuma ya kira Malam Ibrahim yana nan a wancan layin, kuma malami ne kuma batija ne. A shi sa in yau Alhaji Sani, in dai ka zo da wani magana na tasuniya ne za ka jefa mutane Tijaniyawa, gara ka koma da kayanka, domin kana sakewa zai kamo ka. Bismillah, Alhaji Sani. Ni na ga maka.
Shi wannan farko dai ina muku fata alheri gaba ɗaya. Shi wannan abin da na fahimta a ɗariƙar kamar ɗan firamare ne, bai kai sakandare ba.
Me za ka faɗa ka?
Jami'a ba. Eh?
Me za ka faɗa ka?
Eh, to saboda yanzu akwai shehunsu guda ɗaya da ya ce idan kana tare da shehunka, in manzan Allah ya zo ka tashi daga gurin shehunka, daga rana an ɗauke ka cikin wannan halarar. Kaga wayannan su sun kai sakandare a cikin ɗariƙar, sun kai jami'a a ciki, shi kuma har yana iya ganin cewa manzan Allah ya fi masa komai. To ai kaga ashe ɗan firamare ne shi a cikin ɗariƙar.
A ba za ka iya ka buge wace ka kawo abin da zai nuna kaman bai sa abin ba. Shi ta me za ka fada na tambaya ne ko wani abu ne da yake ka taba ji, she mu ji amsan shi.
A ai yanzu ya faɗa, ya ce manzon Allah ya fi masa komai.
Gaskiya.
Shine sai na kawo masa maganar wani shehunsu da yake faɗa, ya ce idan kana gaban shehunka, in manzon Allah ya zo, idan ka tashi daga rana an shafe sunanka. To kaga wannan.
Malam Ibrahim, ka yarda da wannan maganar nan?
Mr. Fuad.
Na'am.
Ina yi ma bakonka barka da zuwa.
Yana amsa, Alhaji Sani.
Malam Muhammadu Sani daga Makka, ina maka fatan alkhairi. Malam Sani. Malam Sani.
Ina jin ka.
Yawwa, abin da nake son ka fahimta a nan wajen, ya kamata kai mun kyakkyawar fahimta tun a farko. Kaga shi wannan wanda ka yi magana akan cewa ya ce idan kana gaban shehinka ko annabi ne zo ko?
Eh, ƙwarai kuwa ya faɗa.
Yau ko annabi ne ya zo, to kaga ni yanzu wannan wanda ya wannan maganan, kana ji na?
Ina jin ka.
Ba ni tare da shi. Ba ni tare da shi kuma ban yarda da shi ba kuma ba ni tare da shi kuma ban yarda da shi ba.
Dan haka nace maka kai dan firamare ne a ɗariƙar, baka kai sakandare ba, baka kai usuli ba, balantana ka yi fana'u inda za ka riƙa ganin cewa shehun ka ya fi manzon Allah.
A'a, wa iyazu billahi. Ya haƙuri Malam Muhammadu Sani, in ka faɗi wannan maganan ba ni tare da kai ana. Saboda ni ban san wani shehin ɗariƙar Tijjaniya. Ina son ka buga mun misali da wani shehi, shi wannan shehin da kake magana ina tunanin fa ba a nan Najeriya yake ba ma.
Yo, ko a bayan duniya yake, tunda dai da Hausa yake magana kuma dukkan malaman ɗariƙar sun ji ba su tanka ba, to ai daidai ne a kawo misali da shi. Ba lallai sai in yana Najeriya ba.
To Malam Muhammadu Sani, kai ma yanzu ina da nima magana da zan yi a tattare da kai.
A ni ban in karasa magana ta wannan dama na dai dan taba ka ne, amma yanzu akwai maganar mu ni da Fuad Umar.
Kibla FM. Kibla FM.
A Alhaji, ai baka kai da Malam Ibrahim she a gama wannan yi wuta ne fa.
Na an riga an gama.
An da aka gama. Wai zai kama ka sake mishi. Ka sake a ya ka gane wannan kamar shi bai usuli ba. Dan wa Malam Ibrahim ba kai usuli ba.
Mr. Fuad.
Da yayi ba.
A bari mu tambaye shi, Alhaji Sani, kai ka ce bai yi ba, ina tambaye shi. Malam Ibrahim, ba kai usuli ba?
Mr. Fuad.
Na'am.
Ni fa dan ɗariƙar Tijjaniya ne, gabaki ɗaya gida, gaba ɗaya gidanmu da ƴan ɗariƙar Tijjaniya ne.
Ka gan ko?
Kuma ina son Muhammadu Sani ya sani a ɗariƙar da yake magana. Na yi tarbiyya a ɗariƙa, na yi usuli kamar yadda ya faɗa a ɗariƙar Tijjaniya.
To Alhaji Sani, kaji, yanzu ka samu amsanka.
To, Mustapha Ad, na yadda ɗan ɗariƙa ne, na ce maka ɗan firamare ne.
A'a, kai ka ce bai yi usuli ba, yanzu ya nuna karara ya yi usuli, yanzu me zaka faɗi yanzu?
Mutumin da kamar yadda ka faɗa, na ce maka na yi usuli, kuma zan ƙara maka da rantsuwa, wallahi azim na yi usuli a ɗariƙar Tijjaniya.
Kaji. Alhaji Sani, ka karɓi kawai, yanzu mi ka tambayan ka?
Amma ina son Malam Muhammad Sani ya fahimci.
Na'am, kana so ya fahimce me? Alhaji Sani.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Mr. Fuad, Muhammad Sani yana tare da ni?
Wallahi an buge shi, amma yi magana, ya ji ka.
Wallahi duk abin da Mr. Fuad ake gaya musu. Mr. Fuad.
Na muna jin ka.
Wallahi duk abin da ake gaya musu akan abin da ya shafi ɗariƙar Tijjaniya, a cikin kashi 100, wallahi a cikin kashi 100, wallahi kashi 90 duk abin da ake gaya musu ƙarya ne. Shari ake mana mu yan ɗariƙar Tijjaniya. Babban abin da ɗan ɗariƙar Tijjaniya ya sa a gabansa shine zikirin Allah da salatin manzon Allah.
Salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Idan ya kasance cewa shehunan mu akwai littattafansu da suka rubuta, ya kasance cewa akwai kuskure a ciki, su ina son akwai wani malamin tun daga kan Ibn Taymiyyah zuwa Ibn Abdul Wahhab zuwa kowane ne, ina son su ɗauko min littafin da za su ce ga wani littafin da malamin su ya rubuta, amma tun daga farkon shi har ƙarshen shi babu kuskure a ciki, wane ne shi?
Wai me yasa Asadi Sunna ya ce zai buɗe littafin nan kuma ake ba da haƙuri kamar kare shiga littafin nan don shi bai fahimta kuma bai ka zaman lafiya? Wai me yake gudu yanzu?
Mr. Fuad, wane ne ba shi haƙuri ya ce mishi kai ya karanta?
An mutane sun turo mana sako, cikin sako Shehu ya ce wai maganan nan bai kawo haɗin kai kuma ya kawo wuta da sauransu. Batijani ne shi kuma Shehu ne dan wane kuma Batijani ne kan kuma ina ce ya ce wai a bashi haƙuri. Na'am.
Mr. Fuad.
Na'am.
Ɗauko littafin, kowane littafi da ya shafi ɗariƙa ya zo in zai yi program ya karanta. Yana da daman ya zo ya karanta.
Amma kai kuma ka ce kaman bai fahimta, ka ce ma bai fahimta. Yanzu shi ka yadda yana jin larabci kuma yana karanta larabci, me yasa zai karanta kuma bai fahimta?
Wallahi Mr. Fuad, Malam Yusuf Asadus Sunnah malami ne, babban malami ne. Ba ni da ja akan haka.
To shi zai karanta, shi zai karanta littafin Tijaniya kuma ka ce bai fahimta.
Abin da muke so, a'a, ban ce bai fahimta ba. Abin da na ce ya
yana canja magana ka ce.
Kana ji na, Mr. Fuad? Ya haƙuri ka ji, na ce ya taɓa yin program.
Na'am.
Program shafin Sarki Zaki. Ya taɓa yin program, Imam Junaidu Bauchi ya kira shi, ya kira waya, ya kira layi. Saboda a lokacin Asadu Suna ya buɗe diwani yana karantawa. A lokacin ya kasance cewa baƙin ma an samu kurakurai. Babu wanda ya wuce ya kuskure. Wajen jin baƙin ma an samu kurakurai, barantana ya fassaras.
To in ya zo buɗe wutan nan, mun duba ko dai abin da kake faɗin wanga ya fito cikin, ko dai mun ga wani abu daban. Ga wani kira nan. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, Mustapha, barka da aiki.
Barka ka dai, ya sunanka, daga na ke kira?
Ni sunana Kamal daga Sokoto, Najeriya, ina na koma dawowa.
To Malam Ibrahim yana nan nan, ina so domin gaskiya kaga na ba shi credit domin ya gan kama kai kar ku yi magana Tijaniya kawai, ku ba ku fahimci abin ba, sai ce gashi nan nan mishi tambaya.
Gaskiya. To Mustapha, abin da yake nan yanzu misali kaga matsayin mu na musulmi, akwai littafi na farko wanda duk musulmi aka karanta ko ina duniya ana fassarawa, wanda yake magana Allah subhanahu wata'ala ce, shine Alqur'ani. Kuma duk ilmomi wanda suke da alaka da Qur'ani ko suke da alaka da musulunci, ilimin qira'at, ilimin tajwidi, ilimin tafsiri, ilimin fikihu, ilimin tarihi, Da kuma littafai na hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Sahih Buhari da kutubu sita da sauran littafai na Musnad Imam Ahmad bin Hanbal da matsalar hadis da ilmul jarh wa ta'dil da duk wannan ilmul diraya wa riwaya, duk gaba ɗaya kowane masallaci kada tun daga masallacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da masallacin Makka da duk wani masallaci na duniya, mafi yawanci zaka ga ana karantar da waɗannan littafan tun daga Qur'ani har hadisan manzo Allah da kuma yadda aka koyan karatun su da komi, ana karantawa ga media, kowa na ji, duniya na ji. To wannan Jawahir Ma'ani din, me yasa ba a karanta shi duniya ta jiya? Ya za a ce ana iya karanta magana Allah a bai a fassara ta kowa ya jiya da ka'idodin yadda aka karanta Qur'ani da komi, amma shi Jawahir Ma'ani a ce ba za a faɗi technicalities ɗin ne duniya ta jiya ba? Me yasa?
Bismillah, Malam Ibrahim, wai me yasa?
Eh.
Yana jin ka.
Mr. Fuad.
Na'am, dan wa.
Mr. Fuad.
Ina ji, Malam Ibrahim.
Ina tunanin kaman shi bai fahimci ma gaba ɗaya ina abin da ake tattaunawa a kai ba. Kaga na farko misali, idan ya yi wannan magana, duka wannan littattafan gaba ɗaya da ya ce ana karantawa daga farko zuwa ƙarshe, littattafan da ya ambaci sunayensu. Ai ban ji ya yi maganan wannan littafin Majmu'ul Fatawa na Ibn Taymiyyah ba.
Mr. Fuad.
Ah, wai kai wai baka lissafa wannan littafi ba, dan wa.
Mr. Fuad, Mr. Fuad.
Na muna jin ka.
Nan Najeriya, Professor Rijiyar Lemu ya karanta da littafin Ibn Taymiyyah, sun yi risala 15.
Goma sha biyar.
Sun yi risala guda 15 cikin Majmu'ul Fatawa. Sannan Albani Zaria ya karanta da Tibbun Nawawi Ramin Liqaimul Jawziyya, ya karanta da Fatawul Hamawiyya. Sannan yanzu haka Dr. Sani yana karanta da Alfawaid na Ibn Qayyim al-Jawziyya. To saboda kowa ya sani duk littafan sunna babu wani littafi da ba a karantawa. Shi ma ya sani wannan magana ya ɗaya faɗe ta na. Amma ko yanzu wani kola ya kira, za a yi ma bayanin cewa babu wani littafi na Ibn Taymiyyah wanda ba a karantawa a fassara ma duniya ta jiya. Sannan magana Allah subhanahu wataala ana karanta a fassara. To ya za a yi a ce shi Jawahirul Ma'ani ba a karantawa?
Na'am, wai Jawahirin Ma'ani ne shine littafi da kuke ce baya karanta. Na'am, muna ji. Na'am, Malam Ibrahim. Na'am.
Kaman ya yi maganan Sheikh Albani Zaria ko?
A shaika kamar Rijiyar Lemu ne ya ce ya karantar da wannan littattafan Ibn Taymiyyah.
Ya ce ma Sheikh Albani Zaria.
Oh, okay, ban ji wurin ba. Na'am.
Ni faɗan Zaria ne, Mr. Fuad. Ni fa wannan da na ce maka ina nan jihar Ekiti, neman abinci ne ya kawo ni nan, amma ni mutumin Zaria ne, hasali ma an goma ɗaya da Albani. Ni mutumin sabon, idan yana ji na, ni a Zaria a Sabon Gari nake, a Sabon Gari a Muciya, Albani dan Muciya ne.
Na'am.
Har gidan su duk ƴan uwan shi kaf, wallahi babu wanda ban sani ba, kaf ƴan uwansa.
To yanzu wai me yasa ne an za karanta Jawahirin Ma'anin nan yake kawo cece kuce na? Wai me ke cikin Jawahirin Ma'anin nan? Shi wannan littafin nan duk abin da ke cikin duka.
Wannan cece kuce da kake ji, su yan izala su ne suke wannan cece kucen. Kuma sannan na faɗa tun a farko, na ce idan ya kasance ma wannan littafi Maulana Sheikh Ahmad Tijjani radiyallahu ta'ala anhu ya kasance yayi wasu kurakurai a ciki, to su sani cewa su ma dukkanin littattafan su kaf akwai kurakurai a ciki.
Yau za kai matsayin ka malamin Batijani, ka yarda kamar cikin littafin Sheikh Ibrahim Inyas akwai kurakurai?
Mr. Fada, a in babu kuskure ya zama Alkurani kenan.
To wai me yasa yanzu ga ba jin kuna karantawa don ku nuna kuskuren ne, ya so kari wani ya doke shi ya yi ta aiki da shi? Wai me yasa ba ku fadiwa ku fito ku ce nan Shehu ya ce kaza kuskure ne, nan Shehu Ibrahim ya ce kaza kuskure ne? Na'am.
Mr. Fuad, kana ji na?
Ina ji.
Yanzu kamar misali ni in ka tambaye ni cewa ana karanta littattafan na su Ibn Taymiyyah, na su Ibn Abdul Wahhab da sauransu, zan ce maka wallahi ban sani ba.
Na'am.
Ka san dalili? Saboda ni ba dan izala bane, bana zuwa makarantar izala. Sannan ko a social media, duk wani platform na yan izala ma ni bana bi.
Me yasa?
Ka fahimci abin da nake nufi ko? To tana iya yiwuwa shi ma, kaga na farko dai na san baya zuwa wajen maulidi tunda dan izala ne. Sannan na kuma na tabbatar da cewa duk wani platform a social media na yan ɗariƙa shi ma baya bi. To kaga wannan suna faɗan abin da suka ga dama ne kawai.
Amma ba ka amsa tambaya na ba, ka amsa tambaya na ba. Na ce Me yasa ka yadda akwai kurakurai cikin littattafan Sheikh Ibrahim Inyas, amma wa ba jin kuna zuwa ku kafa karatu don ku nuna kurakuran nan, ya so karin mutane su je su doke su yi aiki da shi? A babin girmamawa kuke yi ne, ko dai da gangan ne, ko dai a ba ku gan kuskuren ba ne? Me ya kamata fahimce?
Mr. Fuad, kana ji na?
Na'am.
Ni ina bin shehi ne. Shehin malami ko wani shi, kana ji?
Na'am.
Ina bin sa a inda yake da gaskiya, ina tare da shi. Inda baya, inda ya kuskure, ba ni tare da shi, ina roƙa masa Ubangiji Allah ya yafe masa.
Allah akbar.
Saboda mene? Saboda na farko ni na yadda da cewa, kana ji ko Mr. Fuad?
Ina ji da kyau.
Babu wani ɗan adam da baya kuskure.
Gaskiya ne.
Ka fahimta ko Mr. Fuad? Duk wannan ja'in jan da ake gabaki ɗaya, kowa yana son ya kare martaban malamin shi ne akan cewa malamin sa baya kuskure, kuma ƙarya ne. Ka fahimta ko Mr. Fuad? Saboda haka malami na yana kuskure, shi ma sai ya yarda malamin shi yana kuskure. Duka Allah ya gafarta mana.
Akbar, amin, amin, amin. Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Ya sunan ka? Daga murya wuta.
Sunana Umar Dan Azumi daga Pindiga, ƙaramar hukumar Akko, Gombe, Najeriya.
To dan wa Malam Umar, welcome to Kibla FM. Akwai Malam Ibrahim yana jinka. Bismillah.
Na gode. Ina so masa tambaya ne guda ɗaya kamar yadda ya bayani yanzu nan.
Bismillah, yana jinka.
Yawwa, bayan da nake so ne, misali gun da suka san akwai gyara a cikin wannan littattafai na shehu nasu, me yasa ba za a iya zakulo gyaran a rinka sanarwa ba, a faɗa mutane kamar gu kaza gu kaza ya saba da hadisi ko kuma Alƙur'ani, a gyara shi a mutane?
Tambayar da na mishi Na'am.
Kai a
To shine muke so a ƙara mana haske kai, me yasa aka yi shiru aka yi ba a faɗa wa mutane ga gyaran, ga bayan da ga gaskiya, sai a bar mutane a cikin duhu ana karatu a haka?
Tambayan ka?
Mun gode. Bismillah.
Masha Allah. Shine tambayan ka?
Eh, ya shi ne tambayar da na yi maka da zuwa ma maimaita dai bayani.
To na shine tambayan shi ko?
Shi ne.
To shi ma yanzu kamun bashi ansa, ga tambaya zuwa gare shi.
A ya sauka.
Littattafi, eh?
Ya sauka.
To in yana jina Mr. Fuad, kana jina? Shi ma a cikin littattafan su tambayan da zan mishi shine, ya yarda cewa a cikin littattafan malaman su akwai kuskure? Na san kowa dole ya yarda cewa akwai kuskure ko?
Dole.
To ina so ka gaya mun, shin malaman su kaftin daga kan mu dawo kan Kabiru Gombe, Sheikh Balalau, Sheikh Umar Sani Rijiyar Lemu, dukansu gabaki ɗaya, ina son ya gaya mun wani malami wanda ya buɗe littafi yake ya ce zai yi darasi akan kurakuran malamin su wane, ko Ibn Taymiyyah ko Ibn Abdul Wahhab, cewa ga kurakuransa, ya zo ya karantar da al'ummar duniya cewa wannan wuri kaza da wuri kaza da wuri kaza wannan kurakure ne nan wanda ya yi, kuma suna roƙa masa Allah Ubangiji Allah ya gafarta mishi. Ina son ya gaya mun wani malami ne.
Bari mu koma kan line mu jiba ko wani ya amsa. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam, ba ke kira, daga na ke kira?
Ni ne na dawo, Alhaji Sani, ɗazu sabis ya yanke.
Ah, Malam Ibrahim ya maka wuta dai, hayaki ne. Muna jin ka. Ina.
Da Allah ka ce wa Malam Ibrahim ina masa barka, wallahi tallahi bai yi nisa ba. Dan yanzu wallahi zancen da ya na cewa cikin littattafan Ibrahim Inyas akwai kuskure, yanzu tuni sun cire shi daga hallara, wallahi baya cikin hallara yanzu.
Ya sauko kenan.
Wallahi baya cikin ɗariƙa yanzu, sun cire shi.
Malam Ibrahim, wai share ka ji a jaddada maka biyo, abin ya warware.
Me? Wallahi sun cire shi.
Muna jin ka Malam Ibrahim, za ka ga Alhaji Sani.
Idan ya ce misali abin ya warware, kana ji?
Na'am.
Ni fata na Ubangiji Allah ya sa in kasance tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne kawai.
Yawa. To shi ne yasa na ce ma baka yi nisa ba. Wallahi shi yasa na ce baka yi nisa ba, Ubangiji Allah ya buɗe kirjinka.
To a Alhaji Sani, kaga irin wato Malam Ibrahim yanda yake maganan ga, akwai ire-iren shi haka nan millions kuma da yake tijanawa haka nan ne. Da yawa.
Wallahi Mr. Fuad, kaga a wannan maganan da kai?
Na'am.
Wallahi iri na Mr. Fuad, wallahi ba za mu kirgu ba. Ai duk wanda yake neman
gaskiya gaskiya ne.
Yau kowannen mu duka, kowane ɓangare, wallahi wallahi Mr. Fuad, akwai kurakurai. Duk malamin da ya zo zai yi program a Ibla ko a ina ne, Mr. Fuad, in yana ƙoƙarin ya tabbatar maka da cewa su a ɓangaren su kaftin daga sama har ƙasa babu wani, wallahi ƙarya yake, kowa ne shi, Mr. Fuad.
Bai yiwa haka nan ne. Bai yiwa ce Komi 100% ne.
Wallahi.
Alhaji Sani ma ya yarda da wannan.
To da Allah ya sa ka kai gurin da aka ce ka zama kamar gawa a gaban mai wanki a gaban shehunka, da ba za ka iya wannan magana ba. Da ka kai wancan gurin, wallahi ba za ka iya wannan magana da kai ba.
Ya a'a Alhaji, ya kai ya ke zama gawan ne, amma dai wurin da ya kai shi da ya ke zama gawan.
To ai ko sun cire shi, in dai ko ba zai zama gawar ba sun cire shi. Wallahi in dai ba zai zama gawar ba sun cire shi.
Kai, Allah sa mu dace. Wai shi ba ruwan shi, shi da Allah ya hada shi da manzo Allah kawai ne. A cire shi nan duniya yi mene, shi da Allah hada shi da Rasulullah.
To wallahi shi isa na gaya maka bai yi nisa ba, yana firamare ne. Allah ya ƙara buɗe ƙirjinsa ya ƙara
Mr. Fuad.
Na Malam Ibrahim. Na'am.
Mr. Fuad.
Na'am.
Ga wani tambaya ina son zan yi ma Malam Sani.
Yana jin ka.
Malam Muhammad Sani.
Ina jin ka, ina jin ka.
Shin ka yadda, shin ya halasta, ko in ce shin ya halasta misali idan mutum ya mutu in aka wanke gawa a sha ruwan gawa?
Wani tofi ne wannan ka shigo da mu?
Tambaya yi maka Alhaji Sani.
A'a. Bayani.
Eh.
Wuta.
A to ni ai ba malami ba ne, ban kai wannan gurin ba, ba zan gane ba.
Alhaji Sani.
Eh.
Kenan saboda ni abu da nake son aje wannan, kana ji na?
Amsar da Yawa. Eh, ina jin ka.
Kana ji na? Ni abin da nake son duka al'ummar musulmi, ni abin da nake son gabaki ɗaya al'ummar musulmai duka duka mu fahimta, duk wannan rudanin da sabanin da yake gaba ɗaya tsakaninmu gabaki ɗaya, gabaki ɗaya, wallahi babu abin da yake damu wallahi sai kungiyanci wallahi. Wallahi abin da yake damu mu kungiyanci ne, Mr. Fuad. Ni dan ɗariƙar Tijjaniya ne, kai dan Izala ne, kai dan Shi'a ne, in za a mutu za a yi kawai, kana nan baka yadda da kuskuren mazhabar ku ba. Allah, wannan abin sai
Ga wani kira nan. Salamu alaikum, ya suna daga nake kira? Za mu ɗauki kira guda biyar kuma domin ina ga kawala Malam Ibrahim ya gaji do ya kyautata lokaci. She mu ci gaba, amma dai yana nan daram ne mu tafi. Salamu alaikum.
Wallahi Mr. Fuad, lafiya kalau nake a zaune, ruwan sama ma aka ɗauke mana yanzun nan.
Allahu akbar. Ya suna daga nake kira?
Wa alaikum salam Mustapha, barka da warhaka, Garba Audu daga Lagos, Nigeria.
To Malam Garba, fata alkhairi. Muna jin ka.
Amma ni dan Maiduguri ne, nema ne muka zo a Lagos.
To Allah sa albarka.
Amma ni asali na dan Maiduguri ne.
Bismillah malam.
Amin summa amin. Mustapha, ina gaida wato bakunka, barka da warhaka.
Yana amsawa Malam Ibrahim, yana godiya.
Malam Ibrahim, ya ƙoƙari?
Almajiri, alhamdulillah.
To almajiri, kowa ma almajiri ne insha Allah. Kowa ma almajiri ne. Akwai tambayan da wani ya yi, ko in ce Mustapha ne ya fara tambayan, duk da mafi yawan tambayan nan kusan misali duk wanda ya zo, misali musamman mu yan Ahlus sunna, za mu so a ce mun yi maimaita wannan tambayan. To amma uzurin da shi Broda Ibrahim yake badawa da amsoshin da yake badawa, kusan zan ce yana kaucewa tambayan. So za mu so ya sake jaddada wannan tambayan da shi Mustapha ya masa sosai. Me yasa ne shi kuskuren da yake cikin Jawahirin Ma'anin, malamai ku misali ba za su fito su karanta shi su fahimtar da ɗalibanku su ce wannan mala ya yi kuskure a nan, so kada ya yi amfani da shi, mu roƙa mai gafara, Allah ya yafe mishi? To ɗazu wani ya zo ya mai wannan tambayan, sai ya zo ya ce to shi ma yana da tambaya. To ban san ko ni ma tambayan ne zai man ba. Shi ne tambayan.
Malam Ibrahim.
To magana da nake da ita a nan wajen, shin ka yarda cewa kai ma a cikin littattafan malaman ku akwai kurakurai?
Mun yarda da wannan.
To me yasa malaman ku, wani malami daga cikin malaman ku kaftin daga can Tun daga kan Sheikh Balalau zuwa kan Sheikh Kabiru Gombe, zuwa kan Sheikh Professor Umar Sani Rijiyar Lemu, zuwa kan Sheikh gabaki ɗayansu dai.
Kibla FM.
Ba a samu wani wanda ya ɗauko littafin ko littafin Majmu'ul Fatawa, mu tsaya ma a nan kawai. Me dalilin da ya sa ba a samu wani malami ya ɗauko ya zo yana nuna wannan kurakuran domin ya fahimtar da ku mabiyan wannan mazhabin cewa wuri kaza da wuri kaza Ibn Taymiyyah ya yi kuskure, saboda haka yana roƙa masa Allah ya gafarta mishi domin a kiyaye kar wasu su ma su faɗi kan wannan kuskuren?
Shine tambayan ka?
Eh.
Alhamdulillah, wayannan kusakurai idan malamanmu sun karanta wani abu wadda magabata suka yi kuskure kuma ya tabbata kuskure ne, mafin yawa ko in ce kusan gaba ɗaya malamanmu suna fahimtar da mu kuma su ce wannan mala ya kuskure a nan, so ba shi ba ne daidai, ga wurin daidai. Kuma Mustapha zai ya zama shaida, ko Dr. Idris, Allah ya jikan shi, ya sha ya yi magana wadda Sheikh Albani ya yi magana ko kuma Sheikh Malam Abdulwahab ya yi magana, ya ce to nan kuskuren mala ne, so ba mu tare da wannan kuskuren nashi. Dole ne kuma Mas Mustapha ina ganin ya sha ya ji Mala Dr. Idris ya zo ya yi karatu ko kuma a mai tambaya akan wani fatawa na wadda magabata suka bayar, ya ce wannan fatawan ba daidai ba ne, ga daidai, ga daidai.
Na sha ji gaskiya, Dr.
ko kuma wannan fatawan ya saba wa Ahlus Sunna ko kuma ya saba wa abin da ya inganta ko na littattafai ko kuma na a wato ainihin hadisai.
Idris.
Na sha ji wannan. Wato kai matsalan da ka samu ko kuwa a ban san dai ko kuskure ba, zan so a ce zan so in baka shawaran kana bibiyan malaman Ahlus Sunna wajen ganin kila zaka zo ka ci karo da irin wayannan maganganu din.
Domin Malam Ibrahim ya ce dai gaskiya bai bibiyan karatutukan malaman Ahlus Sunna, ya faɗi.
Wadda insha Allah
Ban sani ba ko da yana bibiya ne yanzu ne daina. Na Malam Ibrahim.
Ni ma ina da tambaya da zan yi miki.
Bismillah.
Kafin ya bani shawara
Bari in land.
Kafin na
Bari in land. Bari in land sai kai magana.
Ne.
To na.
So idan na ina da wato yakinin cewa inda kana bibiyan malaman Ahlus Sunna, wannan tambayan ba lalle ba ne kai shi, saboda zaka tabbatar da cewa kai kanka zaka tabbatar cewa suna faɗa kuskuren malamanmu kuma su ce nan ba daidai ba, ga daidai. So da zan so a ce kana bibiyan su ko so ɗaya ɗaya a lokaci in ka samu lokaci. Wannan shine maganar da zan faɗa akan wannan lokaci a wannan gaba. Bismillah.
Ga tambaya ni ma ina son yi maka. Shin tambayan da nake kamun ka bani shawara in dinga bibiyan malamanku.
Bismillah, bismillah.
Tambayan da nake son yi maka, shin kai kana bibiyan malaman mu da ɓangaren sufaye? In kuma kana bibiya, waye kake bibiya daga ciki?
Duk wani malamin da na ci karo da shi musamman a social media, zan ina iya in bashi kamar minti 5 zuwa minti 10 in saurari abin da zai faɗa sai in wuce. In ya gamsar da ni in ɗauka, in na daidai ne in ɗauka. Na sha ina bibiyan Makari sometime, ina bibiyan Junaidu sometime, ina bibiyan malamin me yake da suna ɗan garinmu ɗin
Alhamdulillah. Na ji daɗi da Allah ya sa ka ce kana bibiyan Prof Malam Ibrahim Makari. To Ina son ka sani, duniya ta sani, duk wani wanda yake bibiyan Professor Ibrahim Makari, to insha Allahu da karatuttukansa zai dinga jin yana yin bayani duk inda kuskure yake.
nan.
In aka zo wata gaba zaka ji yana cewa wuri kaza kuskure ne, wuri kaza kuskure ne.
Bari ka ji in baka wani labari don ma ka san ina bibiyan shi. Akwai wani maganan da ya yi wajen a akwai wani bayanin da ya yi akan abin da musamman malaman su ba sa so su faɗa akan a wato ainihin ko maganan maulidi ne ko kuma wani magana, ya ɗan ja hankalin mutane akan wannan abu. Ya ce da yawa wasu abubuwa ana like malaman su ba sa so su ji wannan magana, amma ya ce a yi haƙuri a karɓi wannan a karatu a haka ya zo, kuma a yi haƙuri a karɓe shi. So ina gan ko cakuduwa da ake yi ko kuma dai makamancin haka, na dai ya dai kwanta min, amma na dan saurare shi lokacin da yake wannan bayani, kuma ina da yakini kila ma ya live na saurare shi a lokacin. So ina so in tabbatar maka cewa ina dan bibiyan su.
Musamman shi Makari.
To, shi ne ya magana na da zan yi maka kenan.
Mun gode.
Ka ba ta dinga bibiyan shawara ne ba ka dinga bibiyan malaman mu.
Back to tambayan mu to. Na me yasa ne malaman ba sa wato ainihin su karanta kuskuren da yake ciki su yi bayanin shi, ko me yasa?
Na karan ai ga bayani na yi maka, na baka ansa, na ce in dai kana bibiyan gashi ko Allah ya sa ka ce kana bibiyan Professor Ibrahim.
Baka bani amsa ba, baka ba mu amsa ba. Me yasa na ce ai baka bani amsa ba. Ka ce bari kai man tambaya kafin ka ba mu amsa, abinda ka ce kenan.
A to ai baka fahimci ansar da na baka ba kenan.
Sheikh Fuad.
Na'am.
Wannan ya bani amsa tambaya na?
Eh, to kaga abin da ya faɗi dai, wai shi ma ya mika maka tambaya ne, wai me yasa ɓangaren ahli sunna kuma ba yin haka nan. Kaga abin da na fahimci kenan.
To kaga ba tambaya ba ne wannan, ya dai bani question ɗina ne. Ya kamata ma in ce ya bani amsa kafin ya question dina, amma Ya yi question dina.
Na Malam Ibrahim.
Mr. Fuad, kana tare da ni?
Ina jin ka.
Abin da wannan bawan Allah na fahimce shi yake ƙoƙarin ya fahimtar da al'ummar duniya shi ne me yasa malamanmu na ɓangaren sufaye ba sa ɗauko littafin Jawahirul Ma'ani ko diwani, littafin da shi littafin da shi Ibrahim ya rubuta ko?
Ne su nuna kuskure kurakuran da ke cikin.
Suna Suna fahimtar wa da duniya da al'umma a kurakuran da yake ciki. Haka ne?
Haka ne.
To ni ina shine ni ma ne mishi tambaya a cikin malaman su kaftin daga sama har ƙasa. Ban san wani malami da ya ɗauko littafin daga cikin malamansu wanda suka rubuta yake karanta wa duniya kurakuran malamansu ba. Ban san shi ba. Da ina son gaya mun ga malam wane ya ɗauko littafi kaza, kuma in ya ce zai kafa mun hujja da malam Professor Sani Rijiyar Lemu ko?
Eh, da kuma Dr. Tauhidi.
Yawwa, in yana wannan maganan ne, kana jina ko malam ko Mr.
Ina ji.
To, ya gaya mun cewa akwai wani program da ya wanda kawai kurakuran wanda littafin yake karantarwa, kamar yadda yake ƙoƙarin ya ce mu ma a samu wani malami ya zo ya dinga karantar da kurakuran cikin littafin.
Ta wani kira.
Wannan abin a bayyane yake, kuma abin da mutane suke buƙata, kana ji ko Mr. Fuad?
Na'am.
Mutum ne kawai yana kan kuskure, shi ma yana bai ganin naka kuskuren, yana son ya zo kawai shi sai ya tabbatar da naka kuskuren, kuma wannan ba adalci ba ne.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ya sunan ka, daga na kake kira?
Barka dai, ina kira daga nan babban birnin jihar Kano.
To malam dan waya sunanka?
Sunana Abu Imtinan.
To bismillah.
Abin da nake so in faɗa masa shine kilan kamar bai ma fahimci inda aka dosa a cikin zancen da ake yi ba.
Shi malamin da ke magana ga Malam Ibrahim, malamin Batijani na kace bai fahimci abin da ake ciki ba.
Bai fahimci abin da ake ciki ba.
To bismillah, dalilai.
Ai yanzu ya ce cewa sun gamsu da maganganun shi Professor Ibrahim Makari, ba sun yadda da shi cikakke ba.
Mai malami ne sosai.
To tun da sun yarda da shi a haka, kuma sun yarda littafin Jawahirul Ma'ani littafi ne da sun gamsu da shi, sun yarda da shi. Shi a matsayinsa na babba ya ɗauki littafin mana ya karantar, in inda akwai kurakurai ɗin sai ya nuna cewa nan akwai kuskure. Mu ba wai kawai a tattaro kuskuren a ware ba. A'a, ya saka littafin ya karantar a fahimtar tasu, ya bayyana ma jama'a. In ya zo inda akwai kuskuren sai ya ce nan akwai kuskure, amma shi ya yi kuskure a nan. Mu ga inda zai tsallaka, mu ga shafi nawa zai karanta babu kurakurai ɗin.
Ka ji ko Malam Ibrahim? Kibla.
Mr. Fuad.
Na'am.
Mr. Fuad.
Na'am, Malam Ibrahim.
Shin wannan bawan Allah tambayan shi ma da zan ƙara mai same tambaya ne. Shin ya yarda cewa littattafan
Iza tambaya kan tambaya kenan o, shi ya maka tambaya yanzu zaka
A to, yayi amsa mana. Ya ba da amsa ne. Me ya Ibrahim Makari
To zan ba da
Eh, ya ba shi amsa.
littafin ya karanta.
Mr. Fuad.
Na'am, domin abin tambayan shi yana da muhimmanci, domin shi Shaika Professor Makari an yarda kamar malami ne. Shi yasa me hana amsa, muna ji.
Mr. Fuad, kana ji na?
Muna ji.
Zan ansa mishi tambayan shi, ni ma ina da tambaya da zan yi mishi.
Haka, kai mishi.
To, an san tambayan shi a nan ne. A karatuttuka na Prof Malam Ibrahim Makari. Kaga mu Mr. Fuad, mu yan ɗariƙar Tijjaniya, mu muna zuwa wajen Maulidi. Haka yi ko Mr. Fuad?
Haka ne, na sani.
Kuma a wuraren munasabobin mu na Maulidi ne, ka fahimta, sha'anin mu na harkar ɗariƙar Tijjaniya. Ana karanta littattafan mu na yan ɗariƙar Tijjaniya, ana karantawa. Ka fahimta ko?
Wurin Maulidi.
Kuma ina son yi wannan mutum, ina son wannan malam, wannan bawan Allah da yake ƙoƙarin yi min wannan tambayar, ina son ya fahimci ni ina magana akan ni karan kaina, Mr. Fuad. Ka fahimta ko? Domin ni a maganan da nake ina magana ne akan ni in personal, ina wakiltan ɗariƙan Tijjaniya ba ne. Ka fahimta ko?
Na'am.
Kana ji na? Ya tsaya Tukunna in yi magana.
Eh, muna ji. Eh, bari Malam Ibrahim ya karkare.
Kana ji na?
Na'am.
Wallahi Mr. Fuad, ina son duniya ta sani. Wallahi duk inda yake kuskure a cikin ɗariƙar Tijjaniya, Mr. Fuad, wallahi wallahi ba ni tare da shi.
Allah akbar.
Duk inda gaskiya ta cikin ɗariƙar Tijjaniya, ina tare da ita. Wannan shi ne aƙida.
Musulunci kenan. Musulunci kenan.
Yawwa. Inda malamanmu suka zo da abin da ya dace da abin da Allah subhanahu wataala da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yarda da shi, ina tare da su. Inda suka zo da abin da ya saba da shi, sun yi kuskure, ba ni tare da su, ina roƙa musu gafara, Allah Ubangiji Allah ya gafarta musu.
Baka tare da shi. Musulunci kenan. Dan wa kaji ko me kira?
Na'am.
Kaji ko?
Ai to shi yanzu kenan shi ma ba ma dan ɗarikan Tijjaniya ba ne.
Kaga matsalan kenan. Dan Tijaniya ne, amma ina mini kaman ba ku saba jin irin shi ba. Kuna ji wasu da suke wani maganan da ke da ban tsoro ban tsoro. To kaga, na'am.
Akwai maganan da yayi a nan, ina son ya gane wani abu. Yana cewa littattafan naku wai sai a wurin maulidi suke karantarwa. Wai littattafan na musulunci ne ko na 'yan maulidi ne? In na musulunci ne, me yasa ba za a karanta ma duniya ba? Sai an ɓoye a wani wuri, an ce an san akwai waɗanda ba za su zo ba kenan sai a karantar. Ba na ma duka gama garin musulmai ba ne ba su ake kira a kai. Na me sai an bari a je wajen maulidi a karantar da su?
Tambaya mai nauyi.
Mr. Fuad.
Na'am, Malam Ibrahim, tambayan shi yana da nauyi sosai. Domin kullum rayuwa ana bukatan karuwa, me yasa ake jira shi lokacin maulidi?
Kana ji na, Mr.
Na'am.
Na ba shi an san wancan tambayan, ina son yanzu ya ƙara yi min wata tambaya, bai kamata ba sai na mishi tambaya ya ansa mun.
Eh, mishi tambaya.
Wannan shine adalci, kuma haka muka yi alƙawari da mu.
Yi mishi tambaya.
Tambayan da nake son in yi mishi a nan shine, shin ya yarda da cewa a littattafan malamansu akwai kuskure?
Dan waƙa yarda?
Wai shi ne iya tambayar tashi? Ya gama tambayar shi, zan bashi amsa.
Duka kenan ko akwai?
Ita kenan.
Ko duka kenan?
Ita kawai.
Shi ne iya tambayar?
Eh, wa shine.
Kenan ka bani ansa.
In dai yana sauran malumanmu, ya san babu wani littafi cikin littattafan malumanmu da ba a karantar da shi, kuma babu malamin da zai zo kan wani abin da ya saba makarantarwar Qur'ani ko sunna, duk girman malaminmu, ya rubuta shi a ce wannan kuskure ne, kuma ya wuce kan shi ba tare da ya ankarar ya faɗakar cewa wannan gaban abin da malam ya tafi akai ba shine daidai ba saboda dalilin kaza da kaza da kaza. Haka malumanmu suke tun na farko har na yanzu. Su kuma a gaya mana inda suke wannan tsarin a cikin karatunsu, ba su da shi. Ba ka ji ba sun ce maka sai wani maulidi suke karanta littafin.
Wani ya buge shi, wanda buge shi, salamu alaikum, ya suna, daga nake kira?
Alaikum salam. Ibrahim Ali ne daga Maiduguri, Borno State.
To dan wai sauri kara buge ka fa, nan ba ya so mazafi sosai.
Ok, to har yanzu ne din ma a tambayar ne da zan kare wa malam.
Almajiri ne wannan fa.
Tambayar na shine kamar na?
Ko almajiri?
Almajiri.
Tambayar ne da har yanzu. Ok, almajiri ne, wato mu din mu almajiran ne ai. Amma dai malam ne mu a yanzu tunda gashi a program.
Bismillah.
To tambayar na da ni ma har yanzu a matsayin ɗalibi din. Yanzu kamar su littattafansu da suke faɗa ai Akwai kusakurai, malam ya ce ya yadda akwai kusakurai, mu ma namu mun yadda, mun ɗauka mu Ahlus sunna kenan akwai kusakuran gaba ɗaya ciki. Amma in muka duba masallatan mu a program da ake sa, aka samu su Majmu'ul Fatawa da sauran littattafai dai na Ibn Taymiyyah da na sauran manyan malamai din, zaka samu duk ana sawa kuma ana karantarwa. Sannan a wannan karantarwar da ake yi din, a shine ake samun kusakuran, sai a faɗa ce to waje kaza malam ya saba da hadisi kaza, to hujjan shi bai yi ƙarfi ba, sai a bar mai kayan shi. Amma sai ka duba suna sun gaba ɗaya, ba ka samu ma wani program na musamman za ta gashi wannan Jawahirul Ma'ani malamin ɗariƙa sufi ya sa shi yana karantar da shi ba. Sannan kuma har yanzu sai ka ji idan su malaman mu sun sa wannan littafin suna karantarwa, su ce ai dole sufi ne zai iya karantar da wannan littafin. To amma kuma sai ka ji daga cikin wannan kusakuran, sai ka ji wasu wani malamin su a gefe kuma ya fassara irin yadda malamin suka fassara. To tambayan da nake da ni a yanzu har yanzu, me yasa su ba sa sa littafin nasu zam a yi program kamar yadda malamin suke sa? Aka samu an sauke littattafai da yawa, amma ba ka taɓa ji an ce ga wani malami ɗaya, misali Farfesa Makari ko kuma shi malamin mu na Maiduguri na nan da sauransu da manyan sufaye, ba ka taɓa ji an ce gashi sun sauke littafin Jawahirul Ma'ani ba, duk da muhimmancin da yake da shi a cikin ɗariƙar Tijjaniya.
Mutanen ga Jawahirin Ma'anin nan kaman an buge shi. A Malam Ibrahim, yanzu haka da muke magana on Cable FM, ka san wani malami cikin Tijaniyan da ya sa Jawahirin Ma'ani gaban shi yake karatarwa?
Mr. Fuad.
Kuda ɗaya ne.
Mr. Fuad.
Na'am.
Duk wannan tambayan da suke yi duka waɗannan salafawan 'yan izalan gabaki ɗayansu, ina son ka fahimci wani abu guda ɗaya, Mr. Fuad. Kaf ɗinsu, Mr. Fuad, ba su da wani abu da yake damun su a rayuwarsu na duniya kaf irin 'yan ɗariƙar Tijjaniya. Duk duniya 'yan izala babu abin da suka tsana a rayuwarsu irin 'yan ɗariƙar Tijjaniya. Yanda suka tsani 'yan ɗariƙar Tijjaniya, wallahi Mr. Fuad, ko kafirai, wallahi wallahi 'yan izala wallahi ba su tsane su irin yanda suka tsani 'yan ɗariƙar Tijjaniya ba. Wallahi dan kafiri da ka sani, wallahi Mr. Fuad, kwanan nan akwai wani bidiyo na wani matashin basalafi, ina tunanin ko daga yankin Bauchin nan ne ko ina ne, ni dai specifically ba zan iya gane ko daga ina ba ne. Abin da ya fito yake magana cewa da ya taɓa bin ɗan ɗariƙar Tijjaniya sallah, amma ya yi kuskure a baya. Wallahi yanzu ko zuwa ya bi sallah aka ce mai wannan ɗan ɗariƙa ne ya ja wannan sallah, wallahi sai ya sake sallah. Kuma duka fa abin da nake son mu fahimta a nan, Mr. Fuad, ɗan ɗariƙa Tijjaniya idan ya zo zai yi sallah, in ya tada kabbara, Mr. Fuad, in ya karanta Fatiha zai jawo sura. Ba fa salatul Fatiha. In ya zo ya zauna ya zama tahiya, ya zauna zai karanta tahiya.
Akwai wanda suka ce suna karanta salatul Fatiha ba.
To ni ba ni tare da su saboda wannan ba faɗin Allah ba ne.
Na.
Ka fahimta ko, Mr. Fuad?
Na gane.
Haka ban ga da zai sa ka gane na Mr. Fuad? Wallahi tallahi ina bin dan izala sallah. Saboda abin da na yi da wallahi dan izala musulmi ne. Kuma na yarda da musulmi ne. Sai dai in yana da wasu kurakurai a wani waje, ni ma ina da su. Duka mu Ubangiji Allah ya gafarta mana.
Amin, amma mu zo kan tambaya nan. Na ce on Cable FM, Malam Ibrahim, matsayinka malamin Tijaniya, ina son ka kira min suna wani malami Tijaniya ɗaya wanda ka san shi yanzu ga ya sa Jawahirin Ma'ani gaban shi na karatarwa. Ɗaya.
Wato akwai wani abu guda ɗaya da nake son ka fahimta, Mr. Fuad. Kana ji na, Mr. Fuad?
Ina jin ka. Wuta! Malam Ibrahim.
Sha ruwa, sha ruwa,
Ina jira amsa, ina jira amsa. Na'am.
Kana ji na, Mr. Fuad?
Ina ji.
Wato mu malamanmu na ɗariƙan Tijaniya, Mr. Fuad. Idan ka lura inda gabaki ɗaya malamanmu suka sa alƙibla. Ka fahimta ko? Sai wajen karantarwa da Alƙur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka fahimta ko?
Sisa ba su amfani da Jawahirin Ma'anin nan.
Mr. Fuad, ina son, ban kai ƙarshe ba. Ina son ka fahimci. Kana ji na, Mr. Fuad?
Ina ji ma.
Amma Tunda wannan magana ta zo, fahimta, dan su abin da suka ɗau, Mr. Fuad, sai an ɗauko littafin Jawahirul Ma'ani an zo kaman Kibla FM ko an je shafin da an karanta shi, shine nan aka karanta Jawahirul Ma'ani. To ina so ka in yi amfani da wannan dama, Mr. Fuad, tunda Allah ya sa ka san manyan malamanmu, domin ni ba zan iya ɗauko littafin Jawahirul Ma'ani in zo in ce zan karanta ba. Ka fahimta, Mr. Fuad?
Na fahimta.
Saboda mene? Saboda mustawana na ilimi bai kai in yi wannan ba. Na fahimci abin da nake nufi, amma akwai malamanmu na sama da mu waɗanda mafi akasarinsu da yawa.
Kenan Kenan Jawahirul Ma'ani yana da nauyi.
akwai irin su. Ya haƙuri, Mr. Fuad, kana ji na?
Muna ji.
Kana iya ɗauko daga cikin malamanmu ko Malam Imam Ahmad nan Bauchi yana zuwa program Kibla FM, ina son ka yi magana da shi ko ta ƙasa. Idan ya samu lokaci domin ya zo
ya ji ciwo fa.
Ya ji ciwo a ina?
Baka saurari shirin Kibla FM jiya bane? Wutan da aka yi ka ce zan kawo shi yanzu ga izo ya shiga cikin wannan littafin kuma kai a ba aika wata ba shi. Eh.
Ba komai, Mr. Fuad, ya sha ruwa, ya sha ruwa ai.
Ya Allah. Na muna ji, Malam Ibrahim.
Mr. Fuad, so kana iya yi magana da shi ko ta ƙasa, na san insha Allahu Rabbi zai bada lokaci domin a zo a kashe musu wannan kishin ruwan da yake damun su. Za a zo za a sa shi. Insha Allah, kuma na san.
Naji. Amma Malam Ibrahim, zan dawo kan tambaya na kuma matsayinka malamin Tijaniya, Malam Ibrahim. Malamin Tijaniya kake. Ka san wani malami Batijani ɗaya ƙwaya ɗaya wanda ya sa littafin Jawahirul Ma'ani gaban shi yake karantar wanzu haka ɗaya? Ba ni sunan shi.
Mr. Fuad.
Wuta ina ji.
Mr. Fuad, kana ji na? Mafi akasarin malamanmu a cikin kashi 100, Mr. Fuad, wallahi waɗanda duniya ta sani, waɗanda suke magana akan social media, a kashi 100 wallahi Mr. Fuad ba su wuce kashi 10 ba. Kashi 90 ɗinsu wallahi duk malaman zaure ne, ba ma duniya ma bata san su ba, ba a san da su ba.
Yasa ba ka san ko da zaka bani ba kenan, malam. Ina son ka duba da kyau fa.
Ya haƙuri, akwai inda nake son zan kai ka. Kana ji na? Wa'annan malamanmu da suke fitowa social media, misali waɗanda duniya ta sani a social media. Kafin ba zan ce maka ga wani malami ta littafin nan ba. Kana ji na?
Ba ɗaya.
Ya a'a, wannan fa da ka ji na faɗa, ni ne nan na faɗa in personal.
Eh, na gane, na fahimce ka.
Kuma ban ce babu ba.
Amma kai baka san ɗaya ba.
Yawwa, kana ji na? So amma malamanmu na zaure waɗanda duniya ma bata san da su ba.
Suna yi.
Na gaya maka ni mutumin Zaria ne. Akwai malaminmu Sheikh Muhammad, a anguwarsa ɗaya ma da Malam Albani marigayi.
Allah ya kanshi.
Akwai malaminmu Sheikh Malam Nura. Sheikh Malam Nura Mangwarori Zaria. Mr. Fuad ya sa littafin Jawahirul Ma'ani, diwani da sauran littattafan ɗariƙa, ya karanta da ɗaliban san adadi ba. Na gaya maka a cikin malamanmu, don ka san mu malaman yan ɗariƙar Tijjaniya malaman zaure ne, in ban da ma zuwan social media ɗin nan. Ka fahimta, Mr. Wallahi ina son duniya ta sani, wallahi a cikin malaman mu kashi 100 wallahi bai wuce kashi 10 duniya ta san su ba. Su ne yan wahabiya gabaki ɗaya sun bi ko'ina duniya ta san su. A yanzu Mustapha Fuad, wallahi akwai malaman mu waɗanda wallahi ina gaya maka, wallahi tallahi manyan malamai ne, amma wallahi duniya ma bata san da su ba. Suna zaure kuma manyan malamai, har da su ɗin salafawan suna zuwa wajen karatu.
Allah akbar. Na gane. Salamu alaikum.
Abin da nake nufi ko?
Na gane, na gane sosai.
Muhammad daga nan Kano, Najeriya.
Malam Muhammad, barka ga Malam Ibrahim.
Ina ma bakonka barka da zuwa wannan shiri, amma magana biyu nake so in yi. Kaman gaskiya yana kaucewa asalin maganar topic din. Shine magana da muke shine ba wanda yake a zuwa ɗauko littafin ɗariƙa dan a karantar da kurakuran. A'a, a ɗauko littafin a sa guda gudansa, idan an zo wajen da kuskure ne a ce kuskure ne. Bari baka misali guda biyu. Akwai Sheikh Mansur Kaduna, ya ɗauko Jawahirul Ma'ani, ya ce Shehu Tijjani ya ce karanta Salatul Fati kafa ɗaya yana da sauƙi Kur'ani so 6,000 ko so 600,000.
Dahiru Bauchi ya ce ƙarya ne, amma kuma gashi a rubuce. Kaga ba su ma yadda kuskure ba ne ma tukunin, bare ma zo a ce za a tattauna. Na farko kenan. Na biyu, zan sake bashi misali a littattafa guda biyu. Akwai a cikin Addurratul Kharida, shari na Al-Yaqutatul Farida, shafi na 66, Shehu Tijjani ya ce duk muridinsa da ya shiga cikin matsala matsatsi ya kira shi da ya yaye masa. Kaga wannan shirka ne. Ba
A sai wurin nan shaika, wato Ibrahim, ka taba jin wannan?
Mr. Fuad.
Na'am.
Tun farko ya kamata a ce da wanda za su kira waya da tun su kira, ya kamata a ce sun fahimci wane ne Ibrahim.
Hujja na kawo littafi. Ya taɓa ji, bai taɓa ji ba kawai. A kar ya kauce.
Na'am.
Mr. Fuad.
Na'am.
Mr. Fuad.
Ina ji.
Duk abin da Maulana Sheikh Ahmad Tijjani da Maulana Shehu Ibrahim Inyass radiyallahu ta'ala anhuma suka rubuta a littattafansu suka kawo wanda ya ci karo da koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wallahi ba ni tare da su, ina roƙa musu Allah, Allah ya gafarta musu.
To ya ka bar ɗariƙan aito. Ba amfani bin ɗariƙan saboda mu'jiza abin da suka kawo kuskure ne.
To kai yanzu ina zuwa in aka
ba kake yi.
Kibla FM.
Kai yanzu idan aka karanta maka kurakuran da yake cikin littattafanku, kai zaka bar izala ne?
Kab littattafan malaman sunna ba wanda ya kawo irin wannan kafircin, babu wallahi. Kab malaman sunna babu wallahi. Wallahi babu. Kab malaman sunna ba wanda ya kawo irin wannan kafircin da na ga ma yanzu, babu shi wallahi babu. In ga akwai, kawo min littafi ɗaya. Ni na baka hujja littafin ku a cikin Addurratul Kharida, shirin Al-Yaqutatul Farida, shafi na 66. Shehu Tijjani ya ce idan muridi ya shiga matsala da matsatsin rayuwa ya kira shi ya yi masa, wannan hakkin Allah ne, shirka ce. Kawo mun guda ɗaya mana suna da rubuta irin wannan
Mana Ibrahim, kamar yadda ya karanta wannan abin cikin littafin Sheikh Ibrahim Inyass, ji shi wai littafin, kai kuma zaka ka karanta wani abu cikin littafin Shehu Tijani, zaka ka karanta wani abu cikin littafin wato Izala kuma ka ce kamar kaga wani abu haka nan.
Ya kawo irin wannan
Mr. Fuad.
Na Malam Ibrahim.
Wannan maganar da ya faɗa. Kana jina?
Na'am.
Yau Shehu Maulana Sheikh Ahmad Tijjani radiyallahu ta'ala anhu.
Na'am.
Yayi kuskure nan, ba ni tare da shi. Magana
Kaga wannan molan ka ne, kaga ba zai kawo na sunna ba to.
A kaga ya faɗi gaske, kaga ni wai yayi kuskure wurin nan, ba shi tare da shi. Kaga adalci yayi ma maganan abin da ka faɗi ya ke kuskure ne.
Malam Misali na biyu da zan bakar lokaci wani ya buge ni. Akwai Harisu Jos, ya sa Jawahirul Ma'ani na karantawa, duk inda ya zo akwai kafirci, tsallakewa ke bai karantawa. Tsallake gurin yake yi, muna bibiyan sa ai.
Kaga Kesa yanzu dan wanda ka kira daga Kano, ka yadda kaman Tijanawan akwai irin su Malam Ibrahim wanda in abu kuskure ne suna cewa kuskure ne ba
sai ya tsallake ya tsalle. To ai kaida ya bar ɗariƙa to ai. Dan a kaidar ɗariƙa duk mutumin da ya karanta shehun su ɗaya ya bar ɗariƙa, ya fita a hadara.
Yana Ya fita hadara kace fawo.
Ba jan ɗariƙa ba ne shi. Ya fita a hadara, an cire shi wallahi. Ko bai cire kansa ba, an cire shi.
Malam Ibrahim, wai ka sauko daga hadara fawo, wai ka fita.
Ya fita.
Mr. Fuad.
Na'am.
Mr. Fuad.
Na'am.
Mr. Fuad.
Na'am, muna ji Malam Ibrahim.
Wallahi tallahi mutanen nan gabaki ɗaya, kana ji na?
Ina ji.
Gabaki ɗaya wallahi ina tunanin ba su fahimci wasu daga cikin 'yan ɗariƙar Tijjaniya ba.
Misali na uku da yasa ce ya fita hadara.
Na'am, muna ji.
Ina zuwa. Za ka san littafi nake kawo shi kuma wulan kai ke kawa. Misali uku zan baka a cikin Firiya da Tafsir, juz'i na 2, shafi na 37. Shehu Ibrahim Inyass ya ce musulunci daban, ɗariƙa daban. Haka ya faɗa. Ya ce fita a musulunci karaya ne da ake ɗaure ta, amma fita a ɗariƙan Tijjaniya karaya ne ba za ta ɗauru ba.
Ya salam.
Haka ya faɗa a cikin Firiya da Tafsir, juzu'i na 2, shafi na 37. Hujja nake kawo masa da littafi, shi kuma wannan kai ke faɗa. Na ce masa ya fita a hadara, duk wanda ya karanta shehu sa ɗaya ya fita a hadara.
A samu haƙuri. Ya fita ta kasa hadaran nan ne ko dai cikin duka an fi da shi?
Ai ko bai fita an fitar da shi. Ƙa'idar ɗariƙa ne wannan, ƙa'idar ɗariƙa ce, ƙa'ida ce a ɗariƙa. Duk wanda ya karanta shehun sa ya fita a ɗariƙa.
Malam Ibrahim, ni da gaskiya da yake ta ka fita hadaran nan, gaskiya abin yana shige min duhu, domin ka fita hadaran su kaga kuma cikin Tijaniya kuma ba ka cikin hadaran kuma na zaka shige.
Kawai ya so da kansa ya bi sunnan manzo Allah ya huta wa rayuwarsa, bai bace shi dan ɗariƙa ne. Kawai bi sunnan manzo Allah inda ya ce ya da wani abun kura.
To yanzu bari ya magana, bari Malam Ibrahim ya magana. Malam Ibrahim, ba shi wuta.
Mr. Fuad.
Na'am, Malam Ibrahim.
Ni fa na riga na yi maganganun da ya kamata a ce duk wani wanda zai kira da wanda ya kira da wanda ya kira a yanzu ya fahimce ni. Fuad.
Na'am, Allahu akbar.
Kana
Ina jin ka danwa Malam Ibrahim, ina jin ka.
Ai da akan ɗariƙar Tijjaniya nake kuma akan ta zan mutu. Ka fahimta?
To Allah ya shirye ka.
Ina
Allah ya shirye shi.
Ina fatan Allah ya ɗauki rayuwata a cikin ɗariƙar Tijjaniya. Kana jina, Mr. Paul?
Ina ji da kyau, ina jin ka danwa, ina ji Malam Ibrahim.
Ba ina son ya sani, duniya ta sani. Wallahi duk abin da ya zo a ɗariƙa wanda ba ya saba ma Allah da manzansa, wallahi ba ni tare da shi.
Allah akbar. Musulunci kenan. Haka ake so musulunci.
Yawwa, Yawwa, wannan shine.
Ga kiran nan. Za mu ɗauki kira guda biyar. Salamu alaikum.
Na wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Ya sunanka, daga ina kake kira ɗanwa?
Sunana Na'ibi Sulaiman Musa daga Kaduna, Najeriya.
Kai na'ibi ne ko dai suna ne kawai?
Suna ne, ni limami ne wani masallaci.
Kai ka a'a, jiya Malam Ibrahim shi ya ce shi na'ibi ne, duk kuma shi limamu ne, zai juye mulki kenan. Limamu masallaci.
Ba ji mulki.
A kai to muna jin ka, bismillah, bismillah.
Na'am.
Na'am. Yi magana. Na'ibi.
Wato Allah Ubangiji ya saka muku da alkhairi alƙibla.
Amin ya Allah.
Kuma ina yi wa Malam Ibrahim da ke daga nan garinmu daga Zaria.
Na'am.
Ina mai addu'a fatan alkhairi, kuma ina mai addu'ar Allah subhanahu wa ta'ala ya buɗa mai ƙirjinsa, ya haskaka mashi ya gane gaskiya yadda ya sa ta a gaba, don ga alama wallahi muna kyauta mai zato, kuma duk duniya a adalci.
Amin, amin ya Allah. A ni dai gaskiya ina jin daɗin tattauna da Malam Ibrahim.
Duk mutumin da ya ce duk abin da ya saba manzo Allah sallam bai tare da shi.
Gaskiya. Ba shi tare da shi.
To babu shakka kamar adalci cewa eh wannan mutumin akan turba ingantacce.
Gaskiya ne.
Addu'a ta biyu ita ce har abada shaiɗan baya barin mutum ya zauna lafiya. Abin nufi a nan, wato za ka ga gaɓa ce kake kanta, ta taku ɗaya za ka tsallake, ka faɗa dausayi na rahama, amma shi ɗaya na baƙin ciki da ya bar ka tsallake wannan dausayi ɗin. Ba su fahimci Hausar ba. To ina yi wa Malam Ibrahim addu'a Allah subhanahu wata'ala ya tabbatar masa da wannan hasken da zai gano duran da ya gane wannan abin ba gaskiya bane, Allah subhanahu wataala da mu da shi duka Allah ya dora mu akai.
Mun fahimci ka. Amin ya Allah. Mun gode maka, Allah saka da alheri. Ga wani kuma nan, sauran kira guda huɗu. Salamu alaikum, ya suna, daga nake kira?
Wa alaikum salam Mustapha, ina kira sana Ahmed, ina kira daga Abuja.
To Malam Ahmed, fata alheri, bismillah, yi magana dan wan Cable FM.
Na daɗe ina bibiyan ka, sai dai ban taba samun dama na yi magana ba. Na so na yi magana akan na Ahmad, Sheikh Ahmad As-Sayyid na Bauchi.
Na'am.
A maganar su da Trump, to Allah bai bani iko muka yi magana.
Na'am. Na'am. To ga ka yi magana.
Sai ga wannan bako kuma, bako ɗin nan na zo sai na samu kun kai minti 30 da magana.
Na'am.
So ban san wani maudu'i ya zo da shi ba, amma na zo na ji yana magana cewa duk wani littafin da aka rubuta da hannu, in dai mutum ne ya rubuta, za a samu kuskure a ciki.
Gaskiya ne.
Kaga wannan ya yi adalci a wurin. Ko?
Gaskiya ne. A wannan gaskiya ne.
Amma abu na biyu shine, to a matsayinsa na malami kuma ɗan Tijjaniya cikakke, idan ya gane cewa kowane takarda akwai kuskure a ciki, Mustapha, idan har duk abin da aka ce maka yau wani ya kira ka, dama kana kai baka sani kuskure ba ne, sai wani ya gaya maka yau ya ce kuskure ne, me ya kamata ka yi?
Sai ka sake kuskure ne.
To kuma a cikin idan ka tambaye su yan darika da ina ganin a bayan Kur'ani, ya yi mana adalci ya gaya mana daga Kur'ani wani littafi ne suka fi gaskatawa bayan Alkur'ani, wanne ne?
Bismillah Malam Ibrahim.
Ina son wannan amsan. Bayan Alkur'ani wani yawa, bayan Alkur'ani wanda shi mun sani cewa Allah ne ya sauko da shi, bayan aka sauko da shi babu gyara a ciki, wani takarda ne na hadisi ko na wanne suka fi yadda suka fi bashi daraja a cikin Tijjaniya?
Kibla FM.
Ina son in ji.
Ai bayani Malam Ibrahim, ba shi amsa.
To ai tambayan da ya yi a can maganan shi, Mr. Fuad, in na fahimce shi yayi wani magana. A farkon maganan shi ya ce yana son ya san bayan Alkur'ani wani littafi ne wanda muka yadda da shi ko?
Na'am.
Kwarai. Kamar misali ga Ahlus Sunna, abinda muke kai shine Kur'ani da hadisi. Kala Allah, kala Rasulu. To kaga bayan Kur'ani hadisi, kuma hadisin kaga sai wato kamar mu ba mu da wani littafi wanda mu muka keɓe shi, muka ajiye shi a gefe. Shi yasa na tambaye ka, amma ko kuma kuna da shi, na tambaye ka na ce wanne kuka fi daraja shi bayan Alkur'ani wurin littafi na Tijaniya? Saboda dama na ji yawa, sai ina so jiran amsa.
Maganar da ka faɗa cewa bayan Alkur'ani da hadisi ku ba ku da wani littafi da kuka daraja shi, amma mu muna da
Kar ka dinga maimaita abin da na faɗa, ka bani amsa in ka ji.
To amsan tambayan ka a nan shi
Kibla FM.
Bayan Alkur'ani, bayan Alkur'ani littafin da muka yarda da shi irin Sahihul Bukhari da Sahihul Muslim.
Masha Allah. To bari in tambaye ka, a matsayin ka Tijaniya, ka yadda da Jawahirul Ma'ani da abin da ya faɗa a ciki ko baka yadda da shi ba?
Na yarda da abin inda jawahir, abin da aka faɗa a cikin Jawahirul Ma'ani inda ya zo daidai da sunan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Ka yadda littafi din, ka yadda da shi yanda ka yadda da Buhari da Muslim din, ka yadda da Jawahirul Ma'ani? Saboda ni ban yadda da wannan din ba, amma a matsayin ka Tijaniya ka yadda da shi?
Eh, dan uwa, da Allah ka saurara ka fahimce ni, ka banni in yi magana mana.
Mustapha, in ya yadda da shi ko bai yadda ba, ban amsa kawai sai mu wuce wurin.
Samu haƙuri, zai baka amsa insha Allah. Bismillah, Malam Ibrahim.
Mr. Fuad.
Na, Malam Ibrahim.
Ya yi tambaya, ya kamata ya bari in bashi ansa, ba ya biyo ni ban bashi ansa ba kuma yana tare ni.
Gaskiya ne.
To na na jira ka, ya haƙuri.
Tambaya Ina in baka amsa.
Yi haƙuri, in ka yadda da shi ina so in maka tambaya ne a ciki.
Kana ji na, Mr. Fuad?
In baka yadda da shi ba sai mu wuce wurin.
Na'am, dan wa zai baka amsa, bari magana. Bismillah.
To.
Kana ji na?
Muna jin ka, Malam Ibrahim.
Alqur'ani babu littafin da muka yarda da shi kamar Sahihul Bukhari da Sahihul Muslim. Wannan shine ansan tambayan shi.
Kuna bin abin da suka ce?
Muna bin abin da suka ce mana inda
Da Allah gaya mana kurakuran da kai taba samu a cikin Buhari ko Muslim, kaman guda biyu ko uku haka.
To gashi kamar haka. Na farko ni Ibrahim
Wanda ya zama kuskure.
Kibla FM.
Ni Ibrahim ban yarda da ruwayan da Muslim.
Gaya
To ka banni in yi magana mana.
Dan wa bari ya magana, ya haƙuri.
Ni Ibrahim ban yarda da hadisin da Muslim ya kawo na cewa iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna wuta, ban yarda da shi ba. Wannan kuskure.
Kibla FM.
Rashin baka yadda da shi ba, ina son wanda malamai sun yi ittifakin cewa kuskure ne har an jefar da shi ka gaya mana, ba wai wanda kai baka yarda da shi ba, wannan ra'ayinka ne. Amma ina son ka kawo malamai sun yi ittifaki a kai cewa nan kuskure ne aka yi aka gyara, ka gaya mana gyaran da aka yi din. Dama abun nan sai aka ce wai baki ne, sai malamai suka zo suka tsaya suka ce fari ne. To ina son ka kawo min malaman da suka gyara wannan wurin ga kuskure, amma ba ra'ayinka ba.
Ka yi tambaya, bari zan baka ansa yanzu. Kana ji na? Kana ji na? Mr. Fuad.
Yana jin ka.
Kana ji na ko, Mr. Fuad?
Muna jin kan Kibla FM, yi magana.
Domin shi wannan hadisi na Muslim, kana ji, Mr. Fuad?
Muna ji.
Ya ci karo da ayan Alkur'ani, ayan da Allah yake cewa ma kunna mu'azzib hatta nab'atha rasula. Allah ya ce ba zai azabtar da wasu al'umma face sai ya aiko musu da manzo. Ina son ya gaya min wani annabi aka aiko ma iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ya kasance ba su yi imani da shi ba har suka kafirta.
Yi magana on Kibla FM, mai kira. A'a, kaman wani ya buge shi fa. Kaman wani ya buge shi, in ya sake kira. Sauran kira guda uku. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ya sunan ka, daga nake kira?
Mustapha, barka don lokaci. Sunana Sadi Abu Jafar daga garin Shagamu, jihar Ogun.
To, masha Allah, welcome to Kibla FM, duniya na sauraron ka. Bismillah, Malam Ibrahim Naji.
Ina muku fatan alkhairi gaba ɗaya.
Mun gode, mun gode.
Ina son ɗan ja hankali ne gaba ɗayan mu al'umma musulmai gaba ɗaya. Musamman na ji daɗin bayanan Malam Ibrahim sosai, kuma kamar yadda ɗan uwa ya mai addu'o'i, ni ma ina mai wannan fatan addu'o'in Allah ta'ala ya ƙara buɗe kirjinsa wajen gano daidai da fahimtar daidai gaba ɗaya, mu ma Allah ta'ala ya mana haka. Abin da nake so in ɗan ja hankali gaba ɗaya akan mu shine, ni a fahimta ta dai, duk wannan abin da muke addini ne, ibada ne, kuma Allah ta'ala zai tsaye da mu ranar gobe kiyama akan abin da muka da daidai da wanda ba daidai ba. Duk wanda ya san gaskiya tsakanin shi da Allah ya gani ya danne saboda kada a mai wani ko kada a mai dariya ko wani abu, wannan Allah ya fi kowa sanin zuciyan shi.
Gaskiya ne.
Magana da muke tsakani da Allah, addini muke, ba wasa muke yi ba. Shi kuma addinin nan Allahu subhanahu wa ta'ala ne mai addinin nan. Babu wanda Allah ta'ala ya aiko duk duniya sai manzan Allah. Idan ka kwanta kabari, ba wanda Allah ta'ala zai ba wanda mala'ika zai tambaye ka wa ka in ba manzan Allah ba. Duk wanda ka ambata ko a ɓangaren izala ko a ɓangaren ɗariƙa ka ambata a cikin kabari, wuta za ka shiga. To idan kuma mun gane haka, to mu tsaya akan sunnan nan ta manzan Allah. Magana ta domin Allah, Malam Ibrahim a cikin wasu guragurai iya ɗan kauce matsala, kuma bisa fahimta yadda yake faɗin duk abin da ya gani kuskure a cikin Jawahir Ma'ani ko sauran littafai na abin da ya shafi ɗariƙa zai kauce bai da tare da shi. Wannan alama ne yana nuna kamar yana furtawa a baki ne, amma kamar a zuciyarsa ba haka ba ne.
Ya za ka gane?
Ya yi haƙuri.
Kibla FM kake magana no, zuciya kake magana fa.
Ba na ce ba, ina nufin kama na ce.
Ah, ba zancen kama mawo, batun shanin zuciya. Ka gano ko?
To yawa, abin da yake faruwa Mustafa. Magana ta gaskiya, idan ka duba duk waɗanda ba ahalus sunna ba, kamar 'yan ɗariƙu suna ce ma ahalus sunna wahabiyawa kuna makamancin wannan. To duk ahalus sunnan da ka sani za ka ga littafin Sheikh Muhammad Abdul Wahab wanda ya fi shahara shine Kitabut Tauhid. Malaman ahalus sunna sun sa shi tun daga bango har bango. Malam Jafar ya sa shi, malamai da dama sun sa shi, kuma wannan kowa ya sani. Sannan duk wanda yake bibiya ya ga idan suka zo gurin da ke kuskure su ce malam wane ya kuskure kaza. Majmu'ul Fatawa malamai sun sa, Minhajus Sunna Malam Muhammad Sani Birnin Kudu ya sa shi, har yanzu yana yi bango to bango. To abin idan littafin Jawahir Ma'ani na addini ne, na ibada ne, in dai dan musulmai aka yi shi, a samu wani malami ya sa bango to bango, a singa rikodin din shi, duk lokacin da aka rikodin din shi kowa na ji, da an wuce gurin. Magana ta domin Allah, shi ibada addini dan jama'a ake yi, ba dan kai kaɗai ba,
mun gode maka. Allah saka da alheri, mun baka mintuna kayan magana. Sauran kira guda biyu da za mu ɗauka. In aka zo a yi magana straight don za mu kulle line kenan. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina da tambaya guda uku.
Ah, da ya di hankuri, sauran da mun kusa gamawa. Bismillah.
Ba laifi, ba laifi, akan Salatul Fati ne ina tambaya. Salatul Fati kam ba wa Sayyidil Bakari aka yi ne, manzon Allah ne bashi ne, ko mala'ika ne kawo ne, ko kuma abin nan
A'a, dan wa.
Manzon Allah ne bashi ne, ko kuma mala'ika ne kawo ne, ko guda uku ne, wallahi na manta ɗaya, ko kuma abin nan a Sayidina Ali ne ya kawo. Ina so guda uku nan in ji ɗaya.
Sayidina Ali kuma ka ce ya Allah.
Haka suka faɗa.
To
Sai Sale ya ce Sayidina Ali ne ya kawo. Ina so in ji manzon Allah ne ba Sayyidi Bakari ne, ko kuma mala'ika ne kawo ne, ko kuma wajen Sayidina Ali aka samu. Ina son ji ukun nan.
Bismillah.
Amsa. Wuta.
Malam Ibrahim. Ah, Kibla FM bara ana wuta, ana wuta. Bismillah, Malam Ibrahim.
Mr. Fuad.
Na'am.
Dangane da abin da yake magana akan Salatul Fati. Salatul Fati, Salatul Fati, salatin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Abin da ake cewa a cikin salatin shine Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin.
A'a, ba wannan ba. Ba wannan na tambaya ba, na yadda da wannan.
Yauwa haka ba. Ko ya sa Ko ya sa abin da ke cikin, amma wa aka zo aka ba manzo Allah ne kawo ba ya kawo ko dai Sayyidina Ali ne kawo?
Mr. Fuad. Mr. Fuad, kana ji na?
Na'am.
Wai tambaya amsa.
Mr. Fuad ba zai bani in yi magana ba wannan.
Dan wa bari yi magana.
Kuma na gaji.
Bari ma na yi magana, bismillah.
Kana ji na ko, Mr. Fuad?
Ji, muna jin ka, yi magana.
Amsan tambayan wannan bawan Allah, tambayan da ya mun nan shi ne. Salatul Fati salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne. Sannan abin da ke cikin wannan salati shine girmama manzon Allah. Kana ji na ko, Mr. Fuad?
Muna ji, yi magana.
Shi abin da yake cikin salatin nan shine girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, karrama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina son abin da nake son kawai ya kawo min wani lafazi a cikin salatul fati wanda zai ce gashi wannan kuskure.
Na yadda da wannan fa.
To me matsalarka da salatul fati?
Ina so in gane gaskiya nake so. To ba takarda ba a littafin addini ba ne? Littafin addini ne, ina da hujja in tambaya. Littafin addini na musulunci ne ba? Manzon Allah ne ba Saidi Bakari ko mala'ika ne kawo ko kuma wajen Sayidina Ali aka ɗauko? Ina son ji hanya ɗaya, han bi ɗaya.
Mr. Fuad.
Ba na addini ba ne?
Mr. Fuad.
Na, muna jin ka.
A addinin musulunci, Mr. Fuad, dukkanin mutumin da ya kirkiro wani abu na alkhairi, ya kirkiro wani abu na alkhairi wanda bai saba ma shari'a ba. Ka fahimta ko, Mr. Fuad?
Na'am.
Ya wa al'umma, to alkhairin wannan abin zai bi shi koda bayan babu shi. Na yi mishi tambaya akan cewa ina son ya kawo min wata kalma ko wani lafazi daga cikin salatul fati wanda zai ce wannan abin yana
Ba ta da laifi, kalmanta yana da kyau, ba ta da laifi.
To shikenan, to tunda ba da laifi, kalmanta yana da kyau.
Na ce ba. Salati Ibrahimiya ba mun san lokacin da aka saukar da aka yi ba, ba mun sani ba. Salati Fati kam saukar da ita sai manzon Allah ne ba Sayyidi Bakari ne, ko kuma wahayinta mala'ika ya kawo ne, ko kuma wajen Sayidina Ali aka ɗauko? A ba mu amsa ukun nan, a ba mu ɗaya a cikin Jawahirin Ma'ani mai aka rubuta, a bayyana shi ƙarara, tunda na addini ne, tunda na musulunci ne, ko waye ji, tunda na musulunci ne, ko waye ji don ya gane saukar da ita aka yi ne ko mala'ika ne kawo, ko kuma sayidina a wajen Sayidina Ali aka ɗauko. Tunda na addini ne, me ake ɓoyewa? A bayyana mana.
Mr. Fuad.
Na'am. Na'am, muna ji.
Tambayan da nake son zan yi ma wannan bawan Allah, dama shin a shari'a addinin musulunci sai duk abin da aka faɗe shi shine ya zama addini? Ina son ya bani ansa.
Ban gane ba.
Kibla FM.
A addinin musulunci sai lallai abin da ya zo a cikin Alƙur'ani ko kuma abin da ya zo a cikin hadisi shine ya kasance addini, saɓanin shi ba wani abu na alkhairi da za a kawo bayan wanda ya zo a cikin Alƙur'ani ko a cikin hadisi ya inganta?
Ba ce ba ta da alheri ba fa, na yadda tana da alheri. Yanzu ka ya aka yi aka samo ta?
Mr. Fuad.
Ya aka yi ta zo?
Na'am.
Ya aka yi ta zo, da mota ta zo ko da me, ya aka yi aka samo ta?
Malam Ibrahim.
Ni shine nake son gane ya aka yi aka samo ta. Na yadda tana da alheri, ina yin ta, ya aka yi aka samo ta?
To ya aka yi aka samo izala?
Wuta on Kibla FM.
Mr. Fuad, ba ya zo a yi tambaya ba ne, ina tambayansa bai bani amsa nawa ba.
Ya Allah.
Yana tambaya na. Ya ba da amsa nawa tukun.
Ni ma na tambaye ka. Ita izalan a mota ta hawo ta zo ko a jirgin sama ta hawo ta zo, ko kuma a ina aka ko kuma ta zo a cikin Alkur'ani ne ko a cikin wani?
Nawa tukun, zan baka amsa.
Zan baka amsa Izala, ba laifi. Ya aka yi aka samo Salatul Fati?
Ai ni ma na tambayan ka na baka ansa, abin da yasa baka fahimta ba ne yasa na ƙyale ka kawai.
Ah, wannan a koma gida yi bacci.
To, mun gode maka da kira, Allah saka da alkhairi. Shikenan za mu kulle phone lines ɗin nan. Malam Ibrahim, Allah saka maka da alkhairi da ka zo, wato ka kyautata lokacinka kuma ka amsa tambayoyi. Ina jin daɗin tattaunawa da kai, kana da haƙuri, kuma akwai inda yake ko da wasu sun saɓani da kai dini, akwai inda yake sun gan dai kayan adalci, abin da kaga ya ci karo da karantarwa ma'aiki kashi ba ka tare da shi kuma wannan kuma musulunci kenan. Ina son ka doki wani minti da ya kai ma al'umma magana na ƙarshe ya suka sallama. Na'am.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Abin da zan iya cewa a ƙarshe shine ina yin addu'a. Ubangiji ya Allah, wannan saɓani da yake da ya shigo cikin al'ummar musulmi ya dabaibaye mu ya hana musulunci ci gaba. Ubangiji ya Allah, Allah ka haɗa kawunan al'ummar musulmi a duk inda suke.
Amin.
Nan a ƙarshe ina yin addu'a, Ubangiji ya Allah ka ba mu zaman lafiya, wannan matsaloli da suke damun mu na tsaro a Najeriya, arewacin Najeriya, tunda ni mutumin arewa ne. Neman abinci na a nan jihar Ekiti, Ubangiji Allah ya kawo mana ƙarshen wannan matsaloli da ƴan uwanmu musulmai da kiristoci, tunda al'amarin nan ya shafi kowa. Muna addu'a, Ubangiji Allah ya kawo mana ƙarshen wannan al'amarin.
Amin, amin.
Wassalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mun gode maka, Malam Ibrahim, da contribution. Suna na Fuadu Umar, kun ji maganan. In Allah kai mu gobe same time mun dawo mu ci gaba da sauran tattaunawar mu right here on Qibla FM. Until then, ina ce muku assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.